Hangen Dala ba shiga birni ba.
Duk jam'iyyar da ba zai samu takara ba, ko a kansa ko akan wani wanda yake so ya bawa tiket, to fita yake.
In suna jin su 'yan gargajiyar jam'iyya ne, sun fi mu zama 'yan gargajiya. Mu lokacin da muka je national ma, ce ka ce gaba ɗaya jam'iyyar ma a Kano an ba mu ita.
Da gaske ƙungiyar Kwankwasiya take yi yaƙar gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf take yi bakin rai bakin fama.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun da sanyin safiyar wannan Talata dai mabiya jam'iyyar ADC suka yi farin dango domin fara gudanar da taron jam'iyyar na ƙasa, wanda zai bayar da dama wajen zaɓen shugabannin jam'iyyar. Rahotanni dai sun bayyana cewa an ƙara tsaurara matakan tsaro a ciki da wajen ɗakin taro na Rainbow Event Center, wurin da ake gudanar da taron ƙasa na jam'iyyar ta ADC a birnin tarayya Abuja. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa na ya rawaito cewa ana sa ran wakilai 3,000 ne za su yi zaɓen sabbin mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa. Tuni dai wancan taro na jam'iyyar ADC ya fara haɗuwa da martani daga jam'iyyar APC, inda sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na Kano, wato Auwalu Soja Sani Mai Nagge, ke mamakin yadda wancan taro ke gudana.
Sannan muna jam'iyyar PDP a baya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a ya iya ƙoƙari sai da yau PDP faction. Muka dawo jam'iyyar APC, ita ma izo yi mata faction, ya mata RAPC, wanda a ciki ne takar chairman. Wallahi sai daga baya lokacin da na tabbatar da cewa wato su Ganduje sun caji harkar nan, harkar tana hannunsu, sai na gano ni wato na yi takara ne a inda rashin mafaɗi. Bayan mun gama da RAPC, sai muka zo muka tsindima a wannan jam'iyya ta NNPP. Abin mamaki, ita ma ya mata faction, ta zama guda uku. Yanzu ADC yau tsagin David Mark su ne suke yin wannan convention din, kuma ni ina kallon taron a matsayin haramtaccen taro wanda ya ci karo da dokar kotu. Idan zaka iya tuna, Janar Muhammadu Buhari duk farin jininsa a Najeriya, sanda jam'iyyarsa ta CPC mai alƙalami ta irin samun kanta cikin wannan ɗimaucewar, ta zama yau da safe a ce ɓangaren waye, jibi a ce a kotu. Wallahi duk farin jininsa da ke iya cin jiha ɗaya a Najeriya shine ya ci jihar Nasarawa. So ni wannan taron convention ɗin da ake yi a nan Abuja, wato sunan rashin mafaɗi. Idan haka ga wani mutum ya ɓata lokacinsa ya je wajen wannan taron ya ɓata dukiyarsa, wataƙila bai samu wani mutum da zai baya shawara na gaskiya ba, ko kuma a yana fama da kunnen ƙashi, wataƙila idan ka faɗa masa ba zai ɗauka.
Su suna ikirarin cewar jam'iyyar ADC ta haɗa duk alƙalman da za ta haɗa wajen ganin cewar kawai jira suke a take zaɓe na shekarar 2027.
Ta jam'iyyar ADC dai wannan ta ɓangaren su David Mark, wato wani rukuni ne na fusatattun mutane. So duk wanda ka ɗauko shi ka ɗaga, za ga fushi ne ya kashi wajen. Babu wani mutum da sha'awa ta kashi. Duk sanda wani lamari ya faru aka ce wayannan mutanen sun haɗa a nan wajen, amma ba wanda izo don sa ransa, fushi ne ya kashi. Ina mai tabbatar maka wannan tafiyar in kana ciki ka fita. Ballantana idan ka kalli shi jagoran Rabiu Kwankwaso, shi a nasa lissafin siyasar a yanzu a ga dukkan alamu Peter Obi yake. Kuma abin da na sani, a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a baya ne masa kallon ɗan siyasa sanda nake gidansa, kuma kullum ya nemi faɗa ka in zama ɗan takara, in zama ɗan siyasa. Wallahi bayan na gama digirin siyasa a gabansa, sai na gano shi ba ɗan siyasa ba ne, ɗan takara ne shi. Da haka duk jam'iyyar da ba zai samu takara ba, ko a kansa ko akan wani wanda yake so ya bawa tiket, to fita yake.
Comrade Auwalu Soja Sani Mai Nage kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Kano. A nan Kano ma dai an gudanar da irin wancan taro da jam'iyyar ADC ta yi wani kaso na baiwa 'yan tsohuwar jam'iyyar tsagin su Malam Ibrahim Khalil kaso 40, tare da bayar da kaso 30-30 ga sauran ɓangarori, ciki har da tsarin Kwankwasiya. Wannan dai ana ganin ta jawo cece kuce da wasu ke cewa da sake, ko da dai cikin wasu kalaman dattako an jiyo guda cikin masu neman takarar gwamnan Kano, wato Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil, na cewa sun gamsu da yadda wancan rabo ya gudana.
Wannan abu ne da aka yi shi akan tsari, akan ka'ida. Waɗannan ba su kaso kaza, wannan ba su kaso kaza, kuma shugabanni duk sun karɓa. Haka babu wani abu da za a ce sai dai a ce abu yayi kyau. Ba muna fata cewa wannan ya zama sababin Haɗuwar kan jama'a da kuma yadda za a je zuwa ga samun nasara a zaɓe na gaba.
Za a iya cewa kenan ɓangaren wato Excellency Malam Ibrahim Khalil sun aminta da shugabancin da aka fitar a jam'iyyar ADC a Kano?
Kwarai kuwa, kawai dai mu abin da muke kira shine da muke jin raɗe-raɗe da kuma aka nuna wani ya shiga social media yana cewa su ba su yadda ba, za su kai ƙara, za su yi waye, za su yi waye. To shine muke so mu kirawo jama'a mu ja hankalinsu cewa kada wani mutum ya ce zai fito ya haifar mana da fitina ko rigima ko ya raba kan mutane ko ya ja mutane ko kwanto da shakka na cewar ko bai yarda da abu kaza da aka yi ba, ko ya ce zai suka ko zai shiga gidan radiyo ko zai je kotu ko kaza. Wannan baya cikin tarbiyya. Mu da ma a ɓangaren mu na Ibrahim Khalil ba mu yarda da waɗannan, ba mu yarda da rashin tarbiyya ba ko cin zarafi ko zagi ko mugustawa. Ha kuma gaba ɗayan yan ADC ba wani wanda zai goyi bayan wani mutum ya zo ya kawo mana rabuwar kai na cewar ko zai je kotu akan wani abu da aka yi, ko zai shiga gidan radiyo ya yi suka, ko kuma zai shiga maganganu marasa kyau. Wannan ba tsarinmu ba ne ko baya cikin ka'idar mu, kuma ADC ba a yi ta dan wannan. Kamar yanzu wanda ya shiga social media na magana ko kaza da kaza, ai duk waɗannan za ka ga yan jam'iyya ne, amma ba da su aka zauna aka yi hukunci ba. Kamata ya su zo su tambaya cewar me aka yi, ya aka yi, aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, ya kaza da kaza ya faru, ai musu bayani.
Kamar suna kafa hujja ne da cewa su aka zo aka tara su ne 'yan gargajiyar jam'iyyar, wala Allah kuma waɗanda suka shigo kuma kamar sun ga suna shirin yi musu irin abin nan da Bahaushe ke cewa hayaƙi da na kogo.
Ba magana haƙi da na kogo. In suna jin su yan gargajiyar jam'iyya ne, sun fi mu zama yan gargajiya. Mu lokacin da muka je national ma sai aka ce gaba ɗaya jam'iyyar ma a Kano an ba mu ita, mu je mu yanda muke so.
Shehin Malami Malam Ibrahim Khalil kenan, guda cikin masu neman takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ADC. Haka abin yake a wurin 'yan jam'iyyar irin su Ibrahim Amas Flyover da ke martani ga masu ƙoƙarin hana ruwa gudu a tsakar gidan jam'iyyar ta ADC.
Godo lillahi wahidil qahhar, domin shi ke ba mulki wanda yake so, domin shi ke tabbatar da jagora mai adalci. Shi ya tabbatar mana da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin masu ƙananan maganganu, wannan baitin ku ne. Domin me ifin Allah ce yau ni ne, to mai tashi ya kiyaye mai zamani. Domin me irin adalci na Shehu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. ADC nasara, nasara, girgiza 'yan APC. Domin me ai kai ka san duk wani wane ne na shugaban jam'iyya da yake ikirari ko wanda ya karbo kwangila, ba wanda ya isa ya ja da al'amuran Rabbul Izzati. Yayin da Allah ya so ka ci gaba, ba wanda ya sai mai da kai baya. Domin APC ba gudun ta muke ba, irin wahalar da muke sha a ƙasar nan muke gudu, saboda ba za mu zuba ido mu ci gaba da wujijjiga 'yan ƙasa da ƙasa ba. Wannan sakin layi ne da kuma karan tsaye da zagon ƙasa a al'amuran Najeriya. Ba za mu zuba ido ko mu lamunta, domin muna neman Rabbul Izzati ya kawo mana agajin gaggawa a wannan sabuwar tafiya. Wannan kuma da ake mana karan tsaye da karan zaune, Rabbul Izzati zai ba mu nasara. A gaya wa shugaban INEC, ka ji da kunnanka, duk wani kuncin da takura ka ba za ka hana Allah ya bada nasara ba. Sannan da waye na Gombe, to kai kuma ina ma albishir, ko kwana 3 ya rake zaɓe, sun samu dama wannan jagori tun da kan madugun ɗarika Kwankwasiya, sannan da Atiku uban ƙasa, sannan da Peter Obi, to nasara ta gama samuwa.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ba da ke jagorantar ƙungiyar APC Media Forum a matakin jiha, hatta shugaban waccar ƙungiya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam Ibrahim Muhammad ya da Kwari ya shigo da faɗin sun shirya tunkarar duk wani ƙalubale a tsakar gidan jam'iyyar ADC.
Da yardar Allah, duk makircin ku, duk kulle-kullen da kuke a jam'iyyar ADC ba zai yi nasara ba. Za ta kafa gwamnati a tarayyar Najeriya da jihohi da 'yan majalisu da sanatoci. Jajantawa 'yan sabuwar APC, musamman mabiya gwamnan Kano, billahi azimu duk cabinet ɗin gwamnati babu wanda ya isa, domin mu 'yan Kwankwasiya mu muka yi ruwa, mu muka yi tsaki, mu muka sha wahala, muka zaɓo wannan gwamna, muka hana idan mu bacci, muka yi da dukiyarmu da tunaninmu. Babu wani wanda ya isa zo zare mana ido ko yana da riga da stati. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na yi mamakin mai girma gwamna, wai mai girma gwamna ya manta lokacin da yake zuwa bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsuguna sai abin da Madugu ya ce, amma wai yau shine wancan masu riga da statin suna ziga shi.
Wai shi zai fara fitowa inewa mai girma jagora katsalanda ko ina faɗan magana. To muna son mu gaya maka, mai girma gwamna, wallahi mu muka yi ruwa muka yi tsaki a tsarin Kwankwasiya da jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso muka kawo ka. Muna tabbatar maka da cewa da yardar Ubangiji, daga sama har ƙasa jam'iyyar APC falle ɗaya ce. Muna kira ga jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kotun koli Sunusi Siraji Kwankwaso a fito mana da 'yan takarkari nagartattu wanda za mu buga da su, musamman in ka zo Kura Garin Malam, Naziru Awwal da shi muke ta gwagwarmaya. Ina tabbatar mana cewa da su suke ba mu wahala a ƙaramar hukumar Garin Malam a lokacin yana layin wancan tsohuwar jam'iyyar ta APC, amma yanzu ya ajiye ya shigo jam'iyyar ADC mai albarka tare da ubangidansa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A tsayin mana da shi takarar ɗan majalisar jiha Kura da Garin Malam, domin mutum ne na mutane, mai shiga cikin jama'a, mai hidimta wa al'umma. Tun bai da kujera yake ta ɗawainiya da 'yan jam'iyya, ina kuma ya samu takara? Muna kira da mai girma Sunusi Raja Kwankwaso da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a fito mana da Awwal Dan Hajiya a matsayin ɗan takarar ɗan majalisar jiha. Da yardar Allah, kafin 12 na rana idan aka tsayin mana da Naziru Awwal Dan Hajiya, mun kada wannan shugaban 'yan yawace yawacen na Kura da Garin Malam.
Ibrahim Ya da Kwari kenan, shugaban ƙungiyar ADC Media Forum a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Kuma da wannan za mu dawo siyasar Kano baki ɗaya, inda har yanzu ake ci gaba da dakon wanda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai ɗauko a matsayin lamba biyu, wato dai tsakanin mutanen nan uku da tsohuwar APC ta miƙa masa, da suka haɗar da Honorable Murtala Sule Garo da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, sai kuma Honorable Rabiu Suleiman Bichi. Tuni dai masoya da magoya baya suka fara bayar da shawara, inda a kallo irin na shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wato Sanata Masaud El Jibril Doguwa, na cewa ya kamata a yi wa yankin Kano ta Kudu kara.
Tun da aka fara muna ta faman fafutuka, Kano ta Kudu an danne ta, an yi kaza ba ta, an ba da mukami ba ta. To wannan sai i jawo hankalinmu mu da muka fito daga Kano ta Kudu cewar a cikin waɗanda muka kyalle ido muka gani akwai ɗanmu wanda shine Honorable Kabir Alhassan, wanda ya taɓa zama speaker sau biyu, ya zama kuma ɗan majalisar tarayya sau biyu, sannan ya kansila a Lagos, ya zo i kansila a nan a ita kanta Rano. Saboda haka ba ƙaramin ƙwararre ba ne. Kyalle idon da muka yi, sai muka ga da cewar su masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun ba da shi a matsayin ɗaya daga cikin wadda mai girma gwamna zai duba i gani, in ya yadda za su yi aiki tare, ya zaɓe shi a matsayin mataimaki. To abin da ya ba mu sha'awa shine muka ga da cewar mun haɗu a matsayin mu na wata ƙungiya wadda ake kiranta Kano South Concerned Citizens, wadda muka damu da al'amuran da suka jibanci Kano ta Kudu. Muka zauna muka ce ya kamata mu yi wa mai girma gwamna godiya saboda wancan damar da ibawa masu ruwa da tsaki na APC. Sannan mu godiya su kansu masu ruwa da tsaki na APC inda suka zaɓi waɗancan mutum uku. A cikin mutum uku kuma har da ɗanmu wanda shine Honorable Kabiru Alhassan. To mu tunda so muke mai girma gwamna na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi tarihi. Tarihin nan da muke so yi ne tun daga 1999 zuwa yau, mutumin da ya fito daga Kano ta Kudu ba amma taɓa yi masa tayin mataimakin gwamna ko gwamna ba. Saboda haka ga wannan tayin da aka yi mana da zaɓen da aka yi wa ɗanmu, ya kamata mu gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu gode wa shi kanshi chairman ɗin da izauna aka yi, wadda shine tsohon gwamna, tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, a His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, wadda a ƙarƙashin jagorancin shi aka zaɓi waɗannan mutum uku. Mu tun da Kabiru Alhassan ya fito daga yankinmu, kuma dama muna da ƙorafin cewar a taƙaice ba a taɓa yi ba, shine muka ce to ya kamata mu fito mu roƙi mai girma gwamna ya yi tarihi, shine ya ɗauki Honorable Kabiru Alhassan a matsayin mataimakinsa.
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a jihar Kano. Kuma ba wai shi kaɗai ba, hatta hadimin gwamna kan harkokin majalisa kuma babban jigo a siyasar Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wato SA Balaraba Ozil Bunkure, na ganin babu wanda ya dace da wancan matsayi face wakilin Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna kira dukkanin wani masoyin gidan nan namu, wato masoyin gidan Honorable Kabiru Alhassan, da wanda yake ƙauna, da wanda suke nesa, da wanda suke kusa, portfolio ka gama da a yi haƙuri, abu komai a sanu lokaci, duk abin da Allah ya ko mu yadda mu rubuta mu yadda shine gaskiya. Murtala namu ne, Murtala na Kabiru Alhassan ne, ba mu taɓa yin sanin batanci da kansu da Kabiru Alhassan ba. Mutanen da ake ganin kamar masoya abun Kabiru Alhassan ko sun goyi da baya ba sa goyon Kabiru Alhassan, masoya ne na gaske, hago ko masoyan Kabiru Alhassan ne. Ba mu yadda mukiya bane, kuma dalilin su yana na a zuciyarsu kan cewa suna goyon bayan Murtala, ba wai batanci ne ko kuma so ne ba su Kabiru Alhassan da ya ci gaba ba. Da waɗanda suka goyi da bayan Kabiru Alhassan ya zama, da waɗanda ba su goyi ba, duk ina Namu ne kuma muna gode musu. Da haka mutanen ya zama gona ba zai cutar da yaron Kabiru ba, bare cutar da yaron Kabiru Alasarin ba, bare cutar da mutanen da basu goye da bayansa ba. Haka shi ma Kabiru Alasarin. Da haka jama'a a yi haƙuri, abu komai a sannu. Dukka tafiyar nan ɗaya ce, APC guda ɗaya ce, kuma APC an santa da haɗin kai. Duk ɗan gidan Kabiru Alasarin ya san shi da tarbiyyar neman abu gurin Allah, ba nema ba ko da rigima ko da hankali ko ba hankali ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Bi muke abu a hankula, Allah ya mana. Duk wannan abu ne an gama shi, wannan Allah ya biya da batu wannan ya bashi. Kawai abu ne fito baro baro, bai fito duniya ta sani ba, Allah ya ɓoye abinsa don kuma haka iso. Amma maganar cewa a ce ana yi ko ba a yi ko in ba a yi ba wani ba zai yi kaza ba, jam'iyyar APC za mu yi ita, muke kai ita kuma za mu ƙara yi daga sama haƙƙar. Don haka mu ɗan gidan Kabiru Hassan, duk wanda ya sani da wanda yake football gam da wanda yake na muku gefe da wanda yake cikin gida, ya yi haƙuri mu ba abin nan a sannan. Duk abin da Allah ya mu fa mun yadda haka Allah ya kuntu. In mun zama Allah ne kuntu, in ba mu zama Allah ne kuntu. Kuma jama'a da kuka gani suna nuna kamar suna tare da Kabiru Hassan ba dare ba rana dan ba su goyi da bayansa ba, fa mukiya bane, masoya ne na Kabiru Hassan har gobe, kuma muna nan tare da su. Kuma duk su malan da suke nema na cigaba muna nan tare da shi. Amma a bi a sannu a sannu, tubuti gona an gama ta, kawai ku jira za ku.
A yayin da Balaraba Ozil Bunkure yake batu kan wanda suke fatan zama lamba biyu, akwai 'yan jam'iyyar ADC irin su Zirkan Laini Sana Adamiya da Kwari da ke kira wajen yin kwamiti da zai dawo da wasu jagorori tsakar gidan jam'iyyar ADC.
Muna kira ga jagoran Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Datti Kura. Muna kira ga kai ka zo ka daure ka kafa kwamiti a zagaya Kura Madobi Garin Malam, a rinka duba mutane irin su Alhaji Mato Bugau. Aka kirawo su aka gaya musu cewa wannan tsarin tsari ne na Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Dama akan tsarin suke, sun kashe kuɗin su, sun kashe lokacin su, duka ba abin da basu yi ba akan wannan tsarin. Saboda haka yanzu an ja su wani tsari ana ta ba su wahala. Saboda haka dan Allah dan Annabi ka kafa kwamiti a kai su zo a rinka neman su, a zauna da su, a ji mai matsalolin su. Wancan layin ba layin su bane, bai kyau da su ba, layi ne na cin amana da butulci. Su ko wayannan mutanen wallahi ba maciya amana bane, mutane ne mutanen kirki. Ya kamata a kirawo su, a yi amfani da wannan damar a kira su, a zauna da su, a gaya musu cewa tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu yana nan. Shine mai kai mutane waje karatu, shine mai jin kan talaka, shine mai taimakawa mata marayu, shine mai ci da abinci a makaranta, shine mai haihuwa kyauta, shine duk wani abu da zai shafi talaka wanda yake a ƙasa ba shi da kowa, shine yake yi. Mutumin nan shine zai sa 'ya'yan talaka su hau jirgi su tafi ƙasar waje karatu, su zo su zama likitoci. Wannan da mu da muka sani kaf Najeriya shugaban ƙasa ma ba taɓa samun shugaban ƙasa da aka ce wai yau gashi ya cika jirgi ya zuba 'ya'yan talaka, ba 'ya'yan masu kuɗi ba, 'ya'yan talaka fa. Wannan talaka ne ya haife shi, gidansu ba komai, danginsu ma ba za su isa kuɗin jirgin ma ba su isa ba. Wani ma bai taɓa ganin mata takalar jirgi ba, amma ya hau jirgi ya je ya zama likita. Ga su nan dai manya manyan mutane ne yanzu, yara sun zama abin alfahari. Muna alfahari da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu a Kura Madobi Garin Malam muna nan muna jiran sai abin da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce. Kura Garin Malam da Madobi, Yusuf Umar Datti shine amsa. Ga kuma wannan Juda, Juda alheri ne, Juda ya shigo cikin tafiya. Da ana can ana yaudararsa, amma yanzu ya gane yaudara ce, ya dawo layin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna maka fatan alkhairi, Rabi'u Abdulmajid Juda. Ga irin su Ire dan gidan Uba Faruk, su ma ga su nan duk a cikin layi.
Zarakan Laini Sani Adamiya da Kwari na bayyana hakan ne lokacin da a ƙaramar hukumar birni matashi Alin Shekarau Sharaɗa ke cewa ba za su zuba idanu a yi musu sakiyar da babu ruwa ba a batun takarar majalisar tarayya.
Ba wani wanda ya isa ya zo ya ɗauko wani jakar tsaba ya zo ya ce ƙaramar hukumar birni za a zaɓe shi, domin yadda muka san mutanen nan a baya ba ku zo kun taimaki al'umma ba sai da lokacin zaɓe zo. Mu mai girma Injiniya Sageri Ibrahim Ƙoƙi shi muka sa a gaba, domin shi muka sa yana taimakon al'umma. Kuma Injiniya Sageri Ibrahim Ƙoƙi yadda muka ga yana kawo ci gaban al'umma a ƙaramar hukumar birni, dole mu gode masa, Allah ya saka masa da alheri. Wanda mun san a cikin azumin nan babu wani ɗan majalisa wanda ya irin abin da Injiniya Sageri Ibrahim Ƙoƙi ya yi shi. Ya taimaki al'umma, ya taimaki ɗalibai, ya taimaki kai har ma malamai ɓangaren addini, ya taimaki duk wani limami da yake ƙaramar hukumar birni. Mazaɓa 13 nan an ɗauki buhun shinkafa babba an ba kowane limami, an ba kowane ladani ƙaramin buhun shinkafa, wanda kowa aka bashi ya je ya ci gaba da al'amurorinsa na azumi. Allah ya saka mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi. Sannan mun ga mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi ya taimaki 'yan gwagwarmaya da yawa, wanda mun san a baya akwai 'yan gwagwarmaya da aka taimake su. Duk wata mazaɓa an ba da mashina guda biyu, mazaɓa 13 nan. Haka ina tabbatar maka injiniya ya kawo sololi, ya kawo titika. Nan Injiniya Sagir Ibrahim Ƙoƙi ya kawo transfomomi a ƙaramar hukumar birni, loko da saƙo ana ci gaba da al'amurori, ana amfanin.
Waɗannan abubuwa ba abin da zamu ce mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Koki sai godiya. Haka a wannan kwana 2 da suka wuce, duk wani coordinator nasa na karamar hukumar birni mazaɓa 13 na Injiniya Sagir Ibrahim Koki ya gwangwaje kowa da sabon mashin, sabon fingal. Muna godiya ga mai girma Injiniya Sagir Ibrahim Koki. Haka kuma yanzu mai girma injiniya yana nan yana shirye-shirye zai gwangwaje kowanne kansila na karamar hukumar birni. Shi yasa masu cewa injiniya ya ki motsa, ya ki motsawa, shi yake da lissafi. Da wannan muke godewa irin su Bashir Cilla, wanda shi yake tsayawa tsayin daka ya ga ya tabbatar kowa sakonsa ya je.
Ba wai iya allin Shekarau Sharaɗa ba da ke cewa sun yi dogon nazari a ƙaramar hukumar birni, shi ma dai Salisu SP Sani Mai Nagge na cewa sun hango wani guda da ke taya gwamna aiki a ƙaramar hukumar Gwale.
Barista Abubakar Sadiq, abin da ya karamar hukumar Gwale, Allah ya saka masa da alkhairi. Shekaran jiya jiyan nan Ja'in ya tara mutane sama da mutum 1000, ya ba da kayayyaki na empowerment na miliyoyin nerori. Sai nake tambayar shugaban Mubarak Ja'in, na ce to shi wannan a wace mazaɓa yake? Sai ce min ai dan mazaɓa Ɗorai ne, baka san shi ba. Na ce wallahi ba mu taɓa wata mu'amala da shi ba. Sai ce to wannan abin shine yin sa karo na biyar kenan. Irin wayannan empowerment din, ya tara mutane sama da mutum 1000 kuma ya kashe musu miliyoyin kuɗi. To abin da nake kira ga zababbu da kwamishinoni da wayanda aka ba mukamai a karamar hukumar Gwale, kiran da muke yi da ku kenan dama rana irin wannan. To yanzu mun ɗauki ragabar duk mutumin da bai taimaka ba, wala za mu fito mu kama sunansa mu faɗa, kamar yadda wannan bawan Allah yanzu ya fito yake ɗauke wa mai girma gwamna da shugaban karamar hukumar Gwale Fureja Gwale.
Amma Bahaushe yana cewa wai in ka ji gangami da labari, anya ba a ce shi ma akwai buƙatar da nan gaba watakila zai bujiro da 'yan Gwalen da ita ba?
Allah Ubangiji sa ma da buƙatar, idan ma da buƙatar Ja'in, mu za mu yi uwa mu makarbiya a tafiyar. Duk wani da yake magana a kafofin yada labarai da na midiya, to muna kira idan ma buƙatar izo da ita, mun ma goyon baya, kuma muna kira a gare shi ma i fito, mu mun yadda i fito, za mu dafa masa 100% Ja'in. Duka masu madafin ikon mu na Gwale, in ka ɗauke shugaban karamar hukumar Gwale, wala in ka tara abin da suka yi a wannan shekara ukun, wannan bawan Allah Abubakar Sadiq abin da ya yafi nasu.
Idan ka ce duka fa Gwale, gwamna ma fa a Gwale yake.
To ai shi gwamna a general ne, Kano ce gaba ɗaya. Ai shi sa muke kira su raka rage wa mai girma gwamna aikin. Idan ka cire shugaban karamar hukumar Gwale, na gaya ma babu wanda zai kwatanta abin da wannan yaron yi. Shugaban karamar hukumar Gwale wannan muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi, yana kan yi.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan. Hatta shugaban masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC a yankin Kano ta Kudu, wato Honorable Lawan Sofa Gaya, an jiyo shi na godiya kan wani aiki da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke yi musu a wannan yanki.
Daɗa yi wa Abba godiya da kuma jaddada masa cewa muna nan muna zuba ido, mun ga ma'aikatan kan hanya sun zo suna aune aune. Muna godiya da kiraye kiraye da muke kana amsawa ana turo ma'aikata. A ci gaba da turo ma'aikatan na ƙara musu ƙwarin gwiwa su yi hoɓɓasa, kuma biyan kuɗin makarantar can da biyan kuɗin fila makarantar can shi ma a gaggauta yin sa. Mai girma Abba Kabiru Yusuf, a matsayin ka ɗan Gaya haifaffen Gaya, kuma daga yau ɗin nan ni Lawan Sofi ɗan Musa sa Gaya na ba kaina muƙami na da kaina, ni ne babban mai baka shawara akan 4+4 a jihar Kano gabaki ɗayan ta kaf. Kuma ina so na amfani da wannan dama na kira Rarara, dan Allah dan Annabi, in ka ji saƙon nan, kamar yadda aka yi wa Ganduje waƙa 4+4 Buhari da Ganduje, mu ma kai zamo waƙa kamar da 4+4 Abba da Asiwaju Bola Tinubu, kai mana waƙa mai kyau wacce za ta ɗau hankali kuma ta gigita duniya gabaki ɗayanta. Don haka ranar gobe Allah kai ko kuma satin gobe zan zo gurin Abba da kaina, zan zo ka bani takarda ta mai ba da shawara akan harkokin 4+4 a jihar Kano. Abin da ya sa ne mu wannan mukami ko na kaina wannan mukami, daman a 19 ni aka naɗa babban daraktan yaƙin neman zaɓe a Gaya Local Government. Na biyu aka zo 2023 aka bani chairman na contact and mobilization na Gaya Local Government, wanda duk ni na zaga karamar hukumar Gaya na kafa jam'iyyar, na taimaka da sauran matasa a ƙungiyar Top 10 Political Movement, mai kafa jam'iyyar nan daka da waje aka hirya ta ci zaɓe. Saboda haka wannan aikin ba zaɓen aiki ba ne a gurin za mu yi shi, kuma Allah da zan zo ka bani wannan takarda ta Popular 4 mai ba gwamna shawara kan Popular 4.
Lawan Sofa Gaya kenan, jagoran masu buƙata ta musamman a Kano ta Kudu na jam'iyyar APC. Da alama dai dakarun da ke bayar da kariya ga gwamnan Kano sun shirya tsab wajen ganin sun tallata gwamnatin alabashi laya ta yi kyawun rufi a kakar zaɓen 2027. Wala Allah kuma wannan ce ta sanya shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Honorable Sale Kalakawo, ke cewa yana mamakin waɗanda ke ganin baiken tsarin gwamnatin.
A wani martani kenan da ya aike wa Umar Labaran Ɗanga, wato shehin Kwankwasiya.
Da gaske ƙungiyar Kwankwasiya take yi yaƙar gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf take yi bakin rai bakin fama, domin ganin yadda aka fito da kayan aiki ake ɗaukan sojojin haya suke zuwa suna fashin baki iri-iri, musamman fashin bakin nan na Labaran Ɗanga yana ɗaukan hankalin mutane da yawa. Ni na yi zaton idan mutum ya ƙware gurin fashin baki yakan iya tsayawa tsarin da iya yadda da shi, idan ya ga akwai na ƙasa akwai kuskure i fito yi maganganu masu mahimmanci da zai ja hankali, ba ka jirga fashin bakinka akan tsari guda ɗaya kawai shine na gwamnatin Kano, saboda zaton da muke yi da zargin da ake ka karɓo kwangila daga ƙungiyar Kwankwasiya, saboda ka zo kana yawan maganganu akan abin da ya shafi harkar gwamnatin Kano. Musamman yanzu da na ga ya juya alƙalamin rubutun nasa ya koma kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Waiya, yana yawan cakumo shi yana maganganu a kansa. Sai na ga idan ka ɗauko Labaran Ɗanga da yake kiran kansa shi a matsayin mai fashin baki kuma ya daɗe a cikin harkar nan ta siyasa, yana nuna kamar ya fi Kwamarar Abdullahi Waiya gogewa a cikin sabgan nan. Sai na ga duk gogewar da yake da ita da daɗewar da yi a ciki, babu wata gwamnati da ta zo tun daga kanta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da i zama allan rantsuwarsa a siyasance zuwa mai girma Malam Ibrahim Shekarau zuwa shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ban ga wata gwamnati da ta kalli wayewa da ƙwarewa da gogewa ta Labaran Ɗanga ta ce bari ta yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa kamar yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki mai girma kwamishinan yaɗa labarai ya ce zai yi mu'amala da shi.
Amma batun Labaran Ɗanga, me ya alaƙa sa da Kwankwasiya?
A'a, sunansa shehin Kwankwasiya fa ko Har gobe in ka ɗauki yanzu abubuwan da yake, ina jin mutum ko ba a garin nan yake ba, in an zo an zube maka zabancen Labaran Ɗanka, ai zaka gane daga ina ya karkata.
Eh, a baya ne ayoyi. Waje nake hamayyar gyara kayan ka ce da wataƙila ku kuke ganin kamar wataƙila ya sauka daga layi.
Ai shi yanzu duk tsarin da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake yi a zatanka daidai yake yi, babu inda ya kamata a mar magana dan ya gyara. Duk gwamnatin da ka sani ba 100% take tafiya ba, tunda gwamnatin ta 'yan adam ce. Saboda haka amma ya karkata gurin ƙoƙarin dole sai ya bakanta gwamnatin Kano a idan al'ummar jihar Kano. Bai san kuma al'ummar jihar Kano kallon da suke wa gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf wani kallo suke mata na daban, suna Allah ya maimaita mana.
Honorable Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano. Kuma gabanin mai sallama, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'ya'ya da 'yan uwa da kuma abokan arziki bisa rasuwar Hajiya Zainab Umar Balla a wannan rana, da ke zaman mahaifiya ga Honorable Ibrahim Umar Balla, tsohon ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Kumbotso, da Alhaji Hafizu Balla, Ciyaman AUB Services, da kuma Usman Umar Balla, wato Jiddu, jami'i a hukumar kwastam ta ƙasa, da fatan Allah ya ji kanta ya yi mata rahama ya sa aljanna makoma. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.